A unguwar Kasurwa da take gefen garin Kainuwa, an yi wata budurwa wacce ta shahara sosai wajen kyawu, musamman kyawu na gashinta dogo. Haka wannan budurwa ta taso tana da ƙawaye, wasu wanda suke da kusanci da ita, wasu kuma na nesa. Amma dai bata samu matsala ba, nan da nan ta samu mai so ta kuma yi aurenta. Sai dai kuma wannan budurwa ta shahara wataƙila saboda kyawun gashinta, ko kaɗan ba ta son sa ɗankwali. Tun tana gida iyayenta za su ce in za ki shiga banɗaki ki sa ɗankwali, idan za ki girki ki sa ɗankwali, kar fa gashin ki ya dinga shiga cikin abinci, miji ya ga gashi a abinci ba za ku shirya ba. To amma kuma a kullum babu abin da take so irin ya zamanto cewa ta ganta gashin nan nata yana yawo mutane suna kallo. Tana jin daɗi a cikin ranta da annushuwa, ko musamman idan ta ga ragowar ƙawayenta ba su da gashi. Akwai wata babbar ƙawarta, wannan ƙawa tata ita ma ba ta kai ta gashi ba, kuma tana daga cikin ƙawayenta na kusa wanda suke kawo mata ziyara har gida. Ta zo gidan ran nan sai ta ga ƙawarta ta fito daga cikin kicin, to amma kuma da ɗankwali a kanta. Ƙawata, yaushe kika fara sa ɗankwali? A ina, ai bai ma yi miki kyau ba. Ai wannan ɗankwali ɓoye gashin ki yake yi, ki dinga fitowa da shi yadda mijinki zai gani. Kin ga ba ma yadda za a je ga wasu matan a waje tunda kin fi su gashi. Allah kuwa ƙawata, ba ni ma fa haka na gani ba. Amma ne a gida kullum kullum mama sai ta kira ni ta ce na dinga sa ɗankwali. Ko me zan yi na sa ɗankwali kaza kaza kaza. Amma ni na san cewa barin gashin nan a buɗe sai mijina ya fi so na a haka. Tana faɗa a cikin ranta kuma tana ƙarawa da cewa gwanda in dinga barin gashin nawa a buɗe ko kuma kwa gani ku san cewa na fi ku gashi. An ce mai neman kuka ne aka jefe shi da gashin awaki kawai sai ya fashe da kuka. Dama can tana so ta fito da gashin nata, yanzu kuma ga ƙawar ta sake ziga ta. Saboda haka ta ci gaba da fitowa da gashin. Mijin dai baya so, amma kuma dai gashin nata ya ga tana so ta fito da shi. Bai damu ba dan ta fito da gashin, amma dai idan za ta yi girki ta dinga rufe gashin nata. Ana nan ana nan wata rana ya dawo daga aiki ya gaji, gashi an ɓata masa rai a wajen aiki. Aka kawo masa dafaduka, yana zuwa ya kalli jalof ɗin nan ya ga gashi a ciki, ga wani gashin a gefe, a'a ya ga wani gashin fari, wani ma gashi nan dai fari-fari, jaja-jaja, wani baƙi. Zainab, Zainab, wai me yake faruwa ne? Ya nake ganin gashi a cikin abincin nan? Gashi kuma mai gida? Zainab ta fito daga cikin ɗaki tana mamaki. Wani irin gashi kuma? Yaushe gashin ya shiga abincinka? To ba dai gashi na ba ne, sai dai idan gashin magenka ne. Dama suna da mage a gida. To amma kuma magen ruwan ƙasa ce. Ya duba cikin abincin ya ga duk dai gashin da yake ciki babu ruwan ƙasa. Yana kyautata zaton gashi ne na kanta da tsoho da sabo duk ya zuba a cikin abincin. To ni ba zan ma ci abincin ba. Ya za a yi a kawo min abinci da gashi? Ya tashi dama haushi yake ji, ya wanka ya fice. Ya je waje ya ci abincinsa sannan ya dawo. Kafin ya dawo, waccan ƙawa ta sake zuwa gidan Zainab. Tana zuwa Zainab ta gaya mata abin da ya faru. Ƙawata, wai kin san abincin da na kawo masa cewa ya gashi ne a ciki? Ni dai na ci masa sai dai gashin magensa, don ni gashi na baya zuba. Gashin nan nawa dogo son kowa kin wanda ya rasa shi ne har zai ce wani wai gashi na ya zuba a cikin abinci. Ga wannan ta cika da farin ciki a cikin ranta, amma a fuska bata nuna ba. Har wani ma ya ce gashin ki ne? A to sai dai in daina son ki. Amma ya za a yi gashin ki kyakkyawa ya zuba sai ka ce wata tsohuwa? Ta ya gashin ki zai zuba? Ke ɗin da ko kitso ake miki gashi ɗaya baya faɗuwa. Ke kika yadda? Ke mazan nan fa idan ba wai zare musu ido kika fara ba, babu yadda za a yi su dinga girmama ki.
Idan ya zo kar ki ba shi abinci, in yi magana ki ce masa ai ba ya ce gashi ne a ciki ba, ai zai dawo neman abincin dare. Ko ke ya kika gani? Amma kar fa ki ce ina so in haɗa ki rigima fa da mijinki ba. Amma ni dai haka nake gani, don ni tabbas mijina idan na yi aure ba zan yarda da irin wannan ba. Ta yaya ma gashi ina? Jin wannan batu sai kawai Zainab ta hau kai ta zauna. Ai tabbas ba zai yiwu ba. Ai ya ma rena ta ne. Da can tun da suka yi auren bai ce da gashi ba sai yanzu. Akwai yiwuwar ma daina son ta. Duk garin nan waye ya kai ta gashi? Har a cikin garin Kainuwa ma su waye suka fi ta gashi? Bayan mijin ya dawo ne da daddare bai ma haɗu da ƙawar ba. Ina abincin daren? Har yanzu a fusace yake. Ɓata masa ran da aka yi a wajen aiki bai gama hucewa ba. Ni ban yi ba, ban yi abinci ba, balantana ma a ce min da gashi. Tana riƙe da ƙugu ta ne masa magana. Ba ki yi abinci ba, balantana ma a ce miki da gashi. Ke ba za a yi miki faɗa ba kenan saboda ke ƴar gwal ce? Sau nawa zan ji a gida ana gaya miki ki dinga sa ɗan kwali idan za ki shiga banɗaki ko kuma za ki girki. Ai abin da suke gani kenan, sun fi ki sanin mahimmancin sa ɗan kwalin, amma ke ba kya so ki sa. Kuma in kin yi abinci da gashi shi kenan ba za a gaya miki ba. Ni fa ba gashi na ba ne, gashin mage ne. Gashin mage? Ba ni da ido ne? Ba zan gane gashin naki ba da gashin mage. Ki shiga kicin kafin ranki ya ɓaci ki dafa min abinci, kuma ki tabbatar kin tattare gashin nan kin sa shi a cikin ɗan kwali. Maza ɓace min da gani. Har ya juya zai tafi ɗaki sai ya juyo ya ga Zainab tana nan tsaye a wajen bata motsa ba. Ba za ki motsa ki je ki dafa abincin ba? Ko so kike sai ranki ya ɓaci ne a gidan nan? Kaga, in dai kana so in dafa ma abinci yanzu to ka yarda cewa ba gashi na ka gani ba. Kuma in dai ba daina so na kai ba, me yasa tun can da baka ce in dinga sa ɗan kwalin ba sai yanzu? Tana magana a ciki ciki to amma kuma ya isa yadda zai ji me take cewa. Me kika ce? Ni kike gaya wannan magana? Ba za ki dafa abinci ba sai kin ga dama? To shikenan kar ki dafa. Kai tsaye juya ya shiga ɗaki. Ai kuwa dai a daren nan Zainab ba ta yi abinci ba. Wata zuciyar ta ce ta yi saboda tana jin tsoron me zai je ya zo. Wata zuciyar kuma ta ce ina, ai raina ta zai yi, saboda haka ba ta yi abincin nan ba. Me zai faru? Da sanyin safiya miji ya tashi a fusace ya fice bai ci abinci ba. Tun daga ranar mijin bai ƙara cin abincinta ba. Sai da aka yi wata guda kawai sai gani ta yi an kawo mata aibi na ɗaurin aure cewa mijin nata zai ƙaro aure. Da duba sunan da yake jikin katin ta ga an sa Zubaida Isa. Zubaida Isa kuma wannan ba sunan ƙawarta ba ne? Nan da nan ta ɗauki waya ta kirawo ƙawar tata. Ke, wai wace ce Zubaida Isa ne? Wai kin san me mutumin nan yake ƙoƙarin yi min kuwa? Wata ɗaya kenan bai ci abinci na ba. Na bi shawararki ba na dafa masa har sai ya zo ya bani haƙuri. Amma wai kin san wai katin ɗaurin aure ni na jin ma na ƙarya ne ya kawo min. Amma Zubaida Isa na gani a jiki. Wace ce wannan Zubaida Isa? A ƙawata, wannan Zubaida Isan fa ni ce. Mijinki ya zo gidanmu ya takura ya ce sai ya aure ni. Babu yadda zan yi haka na amince. To ya zan yi? Iyayena sun ce dole sai na aure shi. Me kika ce? Zainab ta zare ido. Bata ma san lokacin da wayar ta faɗi a hannunta ba. A daidai wannan lokaci ta gane cewa gabaki ɗaya ƙawar nan ta yaudarar ta ce. Ita ce take hana ta dafa mijin abinci ta kuma sa ta dinga masa rashin kunya, amma kuma daga ƙarshe gashi ta zo ta aure mata mijin. Bata ma san ma ya za ta yi ba. Haka dai aka zo aka ɗauke ta a sume aka tafi asibiti. To amma kuma duk da ta suman auren nan fa tsakanin mijinta da Zubaida Isa ba a ɗaga shi ba, haka aka ɗaura. Tana ji tana gani. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.